Rasulullah, Rasulullah.
مرحبا بالمولود، لبيك يا سيدي، نحن من أحبابك رسول الله، نحن من أحبابك رسول الله.
Ƙungiyar matasan Tijjaniya da ke Shagamu, wato Tijjaniya Youth Movement, ƙarƙashin jagorancin Maulana Khalifa Hassan Muhammad Waddu, ta gudanar da zagayen Maulidi karo na bakwai. Zagayen Maulidin ya samu tagomashin rakiyar Mai Martaba Sarkin Hausawan Shagamu. Ga dai yadda wannan zagayen Maulidi ya kasance.
Ko za mu so ka gabatar da kanka?
Alhamdulillah, ni sunana Khalifa Hassan Muhammad Wadu. An haife ni a wannan gari na Shagamu. Na fara karatun Alƙur'ani a makarantar wani da ake ce Malam Adamu, Allah ya ji kansa. Sannan daga baya muka koma makarantar Imam Ƙwalla da shi ma Allah ya ji kansa. Muka yi sauke Alƙur'ani a nan. Daga nan kuma muka ci gaba da karatu a makarantar mu da mai suna Rawdatul Islam, wanda muka fara karatu a wurin malamin mu Malam Idris, Allah ya ji kansa. Sannan wani Malam Sa'idu daga Katsina shi ma ya zo ya taimaka masa, shi ma Allah ya ji kansa. Sannan muka yi karatu a nan har Allah ya sa muka samu damar wucewa gaba, muka je Sokoto, muka yi college a can, wata makaranta da ake ce mata College of Art and Arabic Studies, inda muka samu shahada ta Higher Islamic Studies a can. Daga nan kuma muka zarce a karatunmu na diploma a Arabic and Hausa Islamic Studies. Bayan haka na muka zarce ne karatunmu zuwa ga Jami'ar Sokoto. Saboda haka wannan shi ne rayuwata ta karatu, kuma na ma je biyu ke da niyyar MA a zamana a can. Saboda haka na bar nan garin kusan 1970 wajen 6, amma ban dawo nan gida ba sai wajen 1984. Duk ina can, saboda haka ni kaina ban ma yi zaton zan zo wannan gari in zo in zauna ba, to haka Allah ya kaddara.
To, akramakallahu, gashi an kwashe shekara 7 ana gudanar da maulidi. To, za mu so mu ji takaitaccen tarihin wannan kafuwar wannan maulidi.
Na'am, wato wannan wasu matasa sun daɗe suna yunƙurin su ga an samu dama an yi wannan maulidi na rally, amma Allah bai tabbatar da shi ba sai shekara 7 da ta wuce. Kuma mun fara ne kware-kware mu nan da muke cikin gari, 'yan makarantunmu da suke cikin gari duka, da namu na Hausawa da na Yarbawa, duka muka haɗu muka yi wannan. To yin wannan fa sai sauran mutanen maƙotanmu, Lagos Matuweb ne, Idi Araba ne, Ogere ne, Ibadan ne, sai suka ga wannan abu, dama wasu sun daɗe suna yi, suka ga wannan abu sai ya ba su sha'awa. To tun daga sannan duk sanda za mu yi, za ka ga mutanen waɗannan garuruwa sun zo, da su muke yi, za su zo motoci da jama'a sosai a yi wannan rally na maulidi, wanda muna yin shi ne da ba don komai ba sai don nuna farin ciki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa dai ya gani ya san abu ya ci gaba. Sadda shekarar da muka fara ba haka ba, shekarar da ta biyo baya ya fi na shekarar da ta wuce, haka har ko na banan nan ya fi na bara da muka yi. To haka soyayya Annabi dama gaba ake so ta yi, ba baya ake so ta yi. Harka duk ta Annabi gaba take yi, ba ta yin baya. Wannan shine takaitaccen tarihi na wannan rally namu, wanda wannan ƙungiya tamu ta Tijaniya Movement of Shagamu su ne suka kirkiro wannan rally. Allah saka musu da alkhairi.
To, nasarori fa?
Mun samu nasarori da kyau, saboda mun samu haɗa kan dukkan wani musulmi wanda yake nan garin. Ka dai gani da idonka, ka ga Hausawa, ka ga Yarbawa, ka ga Nufawa, ka ga garori. Shekarar ta biyo baya ya fi na shekarar ta wuce, haka har ko na banan nan ya fi na bara da muka yi. To haka soyayya Annabi dama gaba ake so ta yi, ba baya ake so ta yi. Harka duk ta Annabi gaba take yi, ba ta yin baya. Wannan shine takaitaccen tarihi na wannan rally namu, wanda wannan ƙungiya tamu ta Tijaniya Movement of Shagamu su ne suka kirkiro wannan rally. Allah saka musu da alkhairi.
To, Nasarori fa?
Mun samu nasarori da kyau, saboda mun samu haɗa kan dukkan wani musulmi wanda yake nan garin. Ka dai gani da idonka, ka ga Hausawa, ka ga Yarbawa, ka ga Nufawa, ka ga Garori, ka ga Fulani, ka gani ko ka ga Igala, duk ba kabila da babu. Mun samu nasara a wannan. Kuma dama wannan shine abin da musulunci ke nuni, mu zama abu ɗaya. Musulunci abin da yake nufi dama wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, duk mu zama abu ɗaya. A wurin Allah ba ruwansa da baki, baƙar fata da farar fata. Wanda ya fi tsoron Allah a wurin Allah shine mafi girma. To wannan nasarorin da muka samu kenan, mun haɗa kan dukkan kabilu a wannan abu. Alhamdulillah, abin da ko musulunci yake nema kenan.
To a ƙarshe menene saƙonka ga dubun dubatar jama'a da suka samu halartar?
Saƙona a dukkan jama'ar da suke nan, ba wani abu ne maulidi ba, mu koyi halayen Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babban saƙona, mu yi kwaikwayo da halayen Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowa tun ba a aiko shi ba, mutanen Makka sun tabbatar da cewa manzo Allah mutum ne mai gaskiya. Dan haka da ya zo da addinin musulunci, suka ce mu mun san Muhammadu baya ƙarya tun tasowarsa, amma mu abin da sa ba za mu bi shi ba, saboda ba za mu bar addinin iyayenmu da kakanninmu ba. Wannan shine ya hana su. Amma tun da suke da shi, sun san mutum ne mai gaskiya, sun san mutum ne mai amana. To jama'a, mu riƙe gaskiya, mu riƙe amana, mu riƙe alƙawari, mu girmama junanmu. Na ƙasa ya girmama na sama, na sama ya tausayawa na ƙasa. Dama abin da manzo Allah ya ce kenan, laysa minna man la yarhamu sagirana wa la yuwaqqiru kabirana. Duk wanda bai girmama babban mu, yaro kenan, bai daga cikin mu. Shi kuma babba wanda bai girmama, bai ji kan na ƙasa da shi, bai daga cikin mu. Saboda haka a musulunci, sako na a wurin mutane, mu zama masu gaskiya, mu zama masu amana, mu zama masu alƙawari, mu zama masu mutunta juna, mu zama masu yafiya. Duk annabi an ba abin da ba a yi wa annabi, amma annabi ya yafe. Saboda haka wannan shine sakona, shine muradi kuma a maulidi da ake. Za mu yi ta faɗan halayen Annabi da ɗabi'o'insa da jurewarsa da yafiyarsa, ba don komai ba, don mu ɗabi'antu da waɗannan ɗabi'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zama mai gaskiya, kowa zai so shi. Ba za ka taɓa jin an ce wani ƙaryar shi ta ƙare ba, gaskiyar shi ta ƙare ba, sai dai a ce wani ƙaryar shi ta ƙare. Idan ka zama mai gaskiya, masoyinka zai soka, maƙiyinka ma zai soka. Saboda me? Saboda gaskiya. Ya tabbata kai mai gaskiya ne. An ce kuma wal haqqu ma shahida bihi al a'da. Abin da aka ce gaskiya, wanda maƙiyinka ma ya tabbatar da abin da kake kai, ya tabbatar da kai mai gaskiya ne, maƙiyi ma ya faɗa, a ce eh, wane yana da gaskiya, sai dai abu kaza, sai dai abu kaza, amma dai ya shaida. Abin da ake so kenan.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Umar Matazu daga Shagamu a jihar Ogun a Najeriya. Kalas Hausa TV Online.